Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuke gani, wannan hoto ne na masallaci wanda na mai bidiyon sa da kaina. Kamsu salawatu ne, masallaci ne dan ƙararrami haka, ba shi da girma, ba zai wuce ɗauki mutum 30 ba ko 20 haka da wani abu, wanda gininsa ya kai a wani ƙauye ne wanda na je jiya, kuma suka roƙi na yi bidiyo na ɗora a feji na, ko Allah Maɗaukakin Sarki zai sa bidiyon ya kai ga idon wani mutum da yake da dama ko hali da kuma zuciya ta taimakawa, don ka san dole sai biyu sun haɗu, ga iko ga kuma niyya. Na yi bidiyo na wannan masallaci wanda ya kai linta, kuma a gurin ma a garin, a cikin mutanen da suke wakiltar abin, akwai wanda ya ce ya ɗauki alƙawarin bulo wanda za a gama masallacin gaba ɗaya. In dai abu ne da ya shafi bulo, zai biya dabbulan da ake buƙata tunda ya kai linta har a gama. Da haka kaga duk da haka akwai sauran aiki, domin in ya ba da bulo ana buƙatar yashi da simintin da za a yi aikin. Ba a zo maganar rufi ba, wanda na tabbatar zai ci kwano akalla bandir ɗaya, wataƙila ma ya ƙara, amma dai kawai ba zai wuce haka ba, dan ƙarami ne gaskiya. To kaga akwai issue na kwano, katako da dai abin da ya shafi sili, daɓe, ƙyaure da taga guda biyu. Kaga akwai sauran aiki. To amma dai na tabbatar akwai mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu wannan abun, ne nake ganin shi a matsayin aiki a gurin su ba wani abu ba ne ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan bidiyon ya kai ga idanuwan irin waɗannan mutanen, kuma Allah ya ba su ƙarfin zuciya da ikon taimakawa. Duk wanda yake da dama ya sani cewa tun daga kan ₦1 zuwa iya abin da kake da iko, kana da gudunmawar da zaka iya bayarwa. Kuma wannan yana cikin ayyukan da ɗan adam yake wa ko iyayensa da suka mutu. Dan akwai masu tambayar mu, zan iya wa bana aikin haji ko kuma kaza ko azumi? To wannan dai suna cikin ayyukan da ake kira waƙafi, wanda zaka iya wa kanka dan neman albarka da buɗi da kuma taimakon Allah da rahamarsa. Zaka iya wa iyayenka ko da ku bayan sun mutu ko suna raye, a matsayin su kaiwa ladan daga nan har masallacin ya lalace har ya rushe, in zai shekara 100 ana sallah ko lafula mutum ya ga yi, wannan ladan sai ya same ka ko ya sami waɗanda kai saboda su. Kaga wannan iya cikin manyan ayyukan alheri da mutum zai iya sa hannunsa a yi da shi, in kana da iko ko kina da iko. Duka wannan abin abun wasu abun wani mai iko ba wani babban abu ba ne ba da ya wuce wani ya ɗauke nauyi ga baki ɗaya a gyare masallacin, wani ma sai ya haɗa masa sola, a yi sallah da fanka cikin nutsuwa. Bawan Allah, idan kai wannan ibadar saboda girman Allah, ba dan kowa ba, dan Allah kai, aka buƙatar sai an gaya ma irin tagomahin da Ubangiji zai ma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon taimakawa da abin da Allah ya ba da hali, ko da yawa ko ba.